Faƙalu, suka ce, ya Rasulallah, nan za su yi ban kwana kenan. Ya Rasulallah, inna bainana wa bainal mushrikina min Mudar, tsakaninmu da Madina akwai wata ƙabila ta Mudar, kuma masharranta ne, kafirai ne. Inna la nasilu ilayka illa fi ashhuril hurum, ba za mu iya tashi daga ƙasar mu mu zo nan ba sai a watanni masu alfarma, saboda Larabawa suna da wasu watanni masu alfarma wanda ba sa yaƙi. Duk kafiran sun yarda a daraja waɗannan watannin. To idan waɗannan watanni sun tsaya shine sai mutane su samu sauƙin tafiya, amma da sun wuce to duk wani hatsabibi kuma zai dawo kan sharrinsa. To abin da muke so da kai, haddisna bi jumalin min al'amri, ka dunkula al'amarin addinin ka gaya mana. In amilna bihi, wanda abin da za ka koya mana in mun yi aiki da shi, da kalnar jannata, za mu shiga aljanna ko da mu sake dawowa ba. Wa nad'u bihi man wara'ana, kuma wannan abin da za ka gaya mana a dunkule shine da'awar mu in mun koma gida, a kansa za mu yi ta kiran mutane. To sai mu karanta hadisin. Sai manzon Allah ya ce, amurukum bi arba'in, zan muku umarni da abu huɗu, wa anhaakum an arba'in, zan hana ku abubuwa guda huɗu. Amurukum bil imani billahi wahdahu, ina umurtan ku na ɗaya ku yi imani da Allah shi kadai. Na wannan riwayar kenan, amma akwai riwayar da ya kawo manzon Allah. Kaga abu na farko, sai annabi ya ce, atadruna mal imani billahi wahdahu, ko kun san meye imani da Allah shi kadai? Kalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai annabi ya ce, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ku shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah, ku shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne. Wa iqamus salati, tsaida sallah, ita'uz zakati, ba da zakka, siyamu Ramadan, azumin watan Ramadan. Kaga ai dama huɗu ya ce, kuma ya faɗi huɗu. To sai kuma ya ƙara, wa an tu'tu min al-magnami al-khumusa, al-khumus, idan kun yi yaƙi ku tabbata kashi ɗaya cikin biyar na ganiman nan kun fitar da shi, kun bayar da shi. To dalilin da yasa al-Imam Bayhaqi ya kawo mana wannan hadisi kenan, saboda ya nuna maka me ba, wato bin tsarin rabon ganima yana daga ayyukan imani. To sai manzon Allah ya ce, wa anhakum, ina hana ku abubuwa guda huɗu. Asali waɗannan abubuwan a nan bai kawo lafazin ba, amma abin da annabi ya faɗa ya ce, man tubiza, man tubiza, idan aka tsuma abu, idan an tsuma abu a cikin waɗannan to kar ku sha. Ba wai gaba ɗaya abin ne aka ce kar a sha shi ba, idan an yi tsuminsa, idan aka yi tsumi na hatsi a cikin alhantam, idan aka ce alhantam shine tulu, tulu shine alhantam, a zuba hatsi, a zuba ruwa, a yi tsumi a cikin tulu, kar ku yadda ku sha, don za ka iya shan giya ba kama sani ba, saboda tsimi in ya daɗe yana zama giya. To ba a shan tsimi da aka yi shi a cikin tulu. Sai ce wa dubba'i, da wanda aka yi shi a cikin gora. Gora shine ake nufi da addubba'u, shine alqara'u. Gora ya zama an zuba hatsi a ciki, an yi tsumi, an toshe bakinsa, to ba mamaki ka sha giya baka ma sani, saboda in tsuma ta kai tsuma shine ai tsimi yake komawa giya. To sai manzo Allah ya ce wan naqir, da kuma wato abin da aka sassaka, akwai madauki da suke sassaka shi kamar turmi, ana yi masa sassakansa ake. To shi ma haka idan aka yi shi aka tsuma wani abu a cikin karkusha. Sai manzon Allah ya ce wal muzaffati, da kuma madaukin da aka yi mar fenti, kamar ƙarfe an mar fenti, sai a zuba wani abin hatsi a ciki a tsuma wannan abin, to nan ma karkusha. Wato annabi ya ƙirga musu wasu madauki ne, madaukai ne guda huɗu wanda Larabawa sukan yi tsimi da shi. Annabi ya ce to idan an tsuma abu a ciki kar ku sha. Wato ana hana su ne kusantar giya gaba ɗayanta. Tsimi kuwa shine farkon giya, idan ya wuce kwana 3 yana zama giya.
To shine sai manzon Allah ya ce, qala ihfazuhunna, ku kiyaye waɗannan abubuwa huɗu huɗu, wa akhbiru bihinna man wara'akum, kuma in kun koma gida ku ba da labari ga waɗanda suke bayan ku. Hadisin yana Sahihu Muslim, kamar da muka ce, hadisi na 17 zuwa 18. Ibn Hajar ya ce, Fathul Bari da yake sharhin wannan hadisin, sa'alu anil a'mali allati yadkhuluna biha aljanna. Abinda zaka lura, za a yi ban kwana da manzon Allah, za su koma ƙasa mai nisa, ba mamaki ba za su sake haɗuwa da Annabi Muhammad. Ka ce, ya Rasulallah, ba hanyar sake dawowar mu, duk da muna son ganinka, amma ba zai yiwu ba, saboda tsakaninmu akwai masharranta, akwai kafiran ƙabilu makiya Allah. To abin da muke so, ka dunkula mana aikin da dalilinsa za mu shiga aljanna. Wa ujibu bi ashiya, sai Allah, sai Annabi ya ba su amsa da abubuwa. Daga ciki, minha ada'ul khumusi, bayar da kashi 1 cikin 5 na ganima. Kaga Annabi ya nuna cewa al'amalu lati tudkhilu jannata hiya al'amalu iman. Aikin da aka ce shi zai kai ka aljanna, kaga aikin imani ne. Fa yakunu ada'ul khumus min al-iman. Ashe a bi tsarin rabon ganima wani aiki ne na imani wanda dalilinsa mutum yana shiga aljanna, kinsa yana sa mutum ya shiga wuta. Shi yasa shi kansa al-Imam Bayhaqi ya kawo anan. Kuma a lokacin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin gaba ɗaya ba a farlanta aikin hajji ba. Ai kamar da muka ce, zuwansu na ƙarshe shekara ta 9, manzon Allah kuma ya yi hajjatul wada'i shekara ta 10. Shi yasa in ka dubi hadisin nan, Annabi ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'u zakati wa siyamu Ramadan. Babu hajji. Me yasa? Dan a lokacin ba a ma wajabta hajjin ba. Eh, shi yasa Annabi bai sa aikin hajji a ciki ba.